Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafi mai suna Uwa Aljannar Duniya na marubuciya Badi'at Ibrahim, Mrs. Bukari. Bismillahirrahmanirrahim. Uwa Aljannar Duniya kashi na farko. Katsina, layin Masanawa. Wani irin baƙin hadari ne yake ta rugugi a sararin samaniya. Misalin ƙarfe 5 ɗin yamma ne, amma garin ya yi wani irin duhu na damina. Ga sassanyar iska da take ta kaɗawa, ni'ima mai sanyi ta sauka a garin sosai. Wani madaidaicin gida na hango mai farin fenti, hankali na ya koma kallon gidan da sha'awa. Kasancewar bishiyoyi ne ratata a cikin harabar gidan, sai rangaji suke, ganyayyakin da suka bubbushe suna ta kakkaɓa. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna uku kacal. Kallo ɗaya zaka gane gidan na masu matsakaicin ƙarfi ne. Ciki da falo na hango ciki da falo na hango sai labulen falon sai tashi sama yake, sai ɗaki ɗaya daga gefe guda. Ga ban ɗaki da ɗakin girki duk a tsakar gidan. Tsakar gidan madaidaici ne wanda aka ƙawata shi da bishiyoyin koraye fatau. Daga gefen ban ɗakin ga wani mashin nan a ajiye ƙirar roba-roba. Cikin falon na leƙa ta taga, wata mata na gani zaune akan doguwar kujera kusa dab da wani babban mutum. Kallo ɗaya ne musu na gane mata da miji ne. Fefofi ne ratata a gaban shi na 'yan makaranta yana yi musu makin. Ita kuma tana gefe tana ɗan yi mai hira jifa-jifa. Kai kawai yake kaɗa mata alamun yana sauraron ta. Yana ji yana kurɓar shayi. Kaga fa mai martaba, har yanzu yaran nan ba su shigo ba. Ƙarfe 5 yanzu har da ɗoriya, ko ina suka tsaya? Kallon ta yayi da zaratan idanun shi ya ce da ita, ni kaina tunanin su nake ta yi, ga uwata ba ta son sanyi, ko ni ba zan so ruwa ya dake ta ba, ko dan lalurar ta ta asma. Amma bari na gani zuwa da rabi idan dai ba su shigo ba sai in bi sahun su ko gimbiya. Murmushi suka sakar ma junansu mai sanyin daɗi. Ƙofar gidan suka jiyo ana ƙwanƙwasawa tare da jiyo sallama. Ya yi daidai da ɓallewar ruwan sama. Da hanzari ya miƙe, bari in je na ji ana sallama. Ficewa daga ɗan da ɗan gudu zuwa ƙofar gidan. Wani mutum ne ya gani tare da wata mace har sun soma jiƙewa. Ku ne kuke sallama? Bismillah ku shigo daga ciki. Malam mun gode, amma tambaya muke yi. Gidan Malam Ilyas, malamin babbar makarantar gwamnati. Duban shi yayi da kyau, tabbas bai gane shi ba, amma gashi ya ambaci sunan shi. Bismillah ku shigo, ni ne Malam Ilyas, barkanku da zuwa. Yana gaba suna biye da shi a baya har zuwa ƙofar falon. Fatima, ki shiga ki sako mayafi, ina tare da baƙi ne. Izini shiga ya ba su tare da nuna musu wajen zama. Zama suka yi aka sake gaisawa. Na san zuciyarka cike take da dumbin tambayoyi inda na san ka ko? Gaskiya kam, musamman da ka ambaci sunana da aikina. Fatima ce ta fito ta rufe jikinta ruf da hijabi har ƙasa, hannunta riƙe da faranti da kofuna da jog na ruwa. Barkanku da zuwa baiwar Allah, ga ruwa, bismillah ku sha. Ɗagowar ta ke da wuya suka haɗa idanu karab da Jafar Agaji. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ras. Take duniyar ta shiga hajijiya da rayuwarta. Zuciyarta tana barazanar tarwatsewa, nan da nan ta soma zufa tamkar wacce ta haɗiyi kunama. Lallai yau alƙiyamarta ta tsaya, ta kaɗe, ta lalace, asirinta ya gama tonuwa. Hawaye ne suka soma sirnarowa daga gurbin idanuwanta. Ƙwaƙwalwarta ce ta ci gaba da tariyo mata duk wani abun da ya auku tsawon shekara 18 baya. Kanta ta sauke ƙasa tana sauke ajiyar zuciya tare da shashsheƙa. Bawan Allah, sunana Jafar Agaji kuma shine inkiyata. Wannan mai ɗaki na ce Hajiya Salamatu, daga garin Taraba muke, musamman kai da matarka Fatima muka fito nema. Bayan shigowar mu garin Katsina mun ɗan sha wahala kafin in tuno da kwatancen da Fatima ta taɓa yi mini cewar tana unguwar Masanawa, amma bata bani adireshin gidan ba. Malam Ilyas ya nisa ya dawo da kallon shi ga Fatima, wacce gabaki ɗaya ta burkice sai kuka take rusawa. Kanshi ya girgiza cikin ɗaurewar kai gami da kallon tuhuma da ya turke Fatima da shi. Ita kuwa jin idanun shi take tamkar tsinin mashi yake sassoka mata a duk sassan jikinta. Rawa kawai jikinta yake faman yi. Da sanyayyar murya irin ta wadda jikinsa ya mutu zuciyar shi kuma ta tsinke ya ce da ita, Fatima, waɗannan baƙin menene alaƙar ki da su? Domin na lura tun shigowarsu hankalinki yake tashe, gashi kuma yanzu hawaye kike zubarwa. Fatima, ki sanar da ni menene dalilin kukanki? Bakinta ne ya shiga rawa, harshen ta kuma ya shiga harɗewa.
Ta kasa haɗa daidai da kalmar ɗaya mai ma'anar da za a fahimta, sai in ina kawai take. Dama Fatima, akwai abin da kike ɓoye min kenan ko? Dawo da duban shi ga Jafar Agaji ya ce, bawan Allah, ina son sanin halaƙar ka da matata da ni ma ni kaina. Jafar Agaji ya sauke ajiyar zuciya, ya dubi Fatima cikin nuna tausayi tare da karantar tashin hankalin da ke tattare da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci Fatima ta fice a hayyacinta. Malam Ilyas, abin da zan sanar da kai shine wanda ya zame min dole tun daga Taraba na tawo domin neman afuwarka, ko da haske zai ci gaba da wanzuwa cikin rayuwata. Ni da matarka Fatima saurayi da budurwa ne. A lokacin tana karatunta na law. Mun shafe sama da shekara 5 muna mu'amala. Nakan ɗauke ta daga wannan zangon baki zuwa wannan zangon bakin, kuma a duk sanda na nemi ganin Fatima tana ƙoƙarin ganin ta yi hakan. Na more Fatima irin morar da har yanzu ban yi ma matata Salamatu ba. A taƙaice muna da yara biyu ni da Fatima da muka haifa, duka mata, Aminatu da Amatullah. Aiki ne ya raba ni da Fatima, na bar ƙasar Najeriya zuwa ƙasar Dubai. Ko da na dawo ban sake bi ta kan Fatima ba. A lokacin na aure Hajiya Salamatu, shekarar mu 5 da aure babu haihuwa. Ita ta matsa min muka yi ta yawon bin asibitoci don a yi bincike a gane daga ina matsalar take. Ƙwararrun likitoci sun tabbatar min ba zan sake haihuwa ba har abada. Daga lokacin hankali na ya dawo kan yarana da ke hannun Fatima. Na dinga jin tsoron neman ta don gudun tarwatsa mata aure. Har na haƙura, kwatsam sai na ji wani malamin masallacin da nake sallah da asuba yana bayani kan mutumin da ya kwanta da matar wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama za su tsaya a gaban Ubangiji, Ubangiji ya ma mijin matar nan umarni da ya ɗiba daga cikin ladan mutumin da ya yi zina da matar shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da sahabban shi, shin kuna ganin wannan mutumin zai bar mishi wani sauran lada? Sai suka ce da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a'a. Jikina ya mutu, hankalina ya tashi, shine na zo neman afuwar ka bawan Allah, dan Allah ka yafe min, na tuba. Haƙiƙa zina masifa ce. Na ga abubuwan tashin hankali na mamaki a cikin rayuwata. Wani irin kuka mai tsanani Fatima ta tsinke da shi mai ratsa jijiyoyi duk mai tausayi. Ilyas kuwa hawaye ne suke ƙoƙarin rikirkita ganin shi. Duniyar shi sai take alƙafura da shi. Kallo yayi tsit, baka jin komai sai sautin kukan Fatima. Ga wani irin mamakon ruwa da ake tsugawa, ga wani irin ruwa da ake tsugawa. Fatima, zina da aure na, Fatima, zina da aure na, ni kika zalunta Fatima. Na yi sa wahalhalu a kansu Aminatu, ashe ba jini na ba ne su. Fatima, kin zalunce ni, kin ci amanar yarda. Fatima, kin san meye so kuwa? Ashe baki san matsayi da girman darajar ki a rayuwata ba. Allah ya isa, ba zan yafe ba, kuma shayar da zuciyata dafi. Fatima, mutuwa zan yi, kun kashe min rayuwata. Na wahalta ma yaran da ba nawa ba da ƙurciyata. Kuka ne ya ci ƙarfin shi kawai, in banda aikin girgiza kai babu abin da yake yi. Fatima kuwa tun tana kuka mai sauti har muryar ta dasashe, ta dawo tana haɗiyar zuciya. Sallamar su Aminatu ce ta dawo da su daga hayyacinsu. Da sauri Ilyas ya share hawayen shi yana ƙoƙarin aro da wuri ya yafa ma kanshi. Zo ta uwata, ina fatan dai ruwa bai dake ki ba ko? Amatullah ta ce, Abba, ni fa wasu hawaye ne suka Amatullah ta ce, ni fa wasu hawaye ne suka kubce daga gurbin idanun shi, da gudu suka gangaro. Cikin dabara ya share hawayen ya ce, in har da ke Amatullahi na. Aminatu ta yi murmushi ta ce, Abba, ruwa bai taɓa ni ba, shi yasa ma muka jima. Jafar Agaji ya bi yaran shi da kallo yana jin ƙaunar su na ratsa duk wata tsokar jikin shi. Cike da sha'awa yake kallon su, cikin ladabi da girmamawa suka gaishe da baki. Umma, sannu da gida. Kai kawai Fatima ta ɗaga musu kan tana ƙasa. Ganin su take tamkar dodanni, tsabar tsoron su da fargabar a wani matsayi za su ɗauke ta in suka ji kan hanyar ƙazantar da ta bi ta haife su. Miƙewa suka yi suka shige ciki. Jafar, na ji duk abin da ka ce. Jafar, na ji duk abin da ka ce, amma ina so ka saurara zuwa gobe. Zan tuntuɓi iyayenta da nawa iyayen duka, sai mu haɗu a nan kamar misalin ƙarfe 4n yamma. Tom Malam Ilyas, mun gode sosai. Ina dai sake neman afuwarka, ka dubi girman mai sama ka yafe mini. Sallama suka yi musu suka fice. Juyawa ya da hanzari don babu abin da ya fi mashi ciwo da nauyi kamar irin yadda numfashinsa da na Fatima suke gaurayuwa a ɗaki ɗaya. Ilyas, ka tsaya don Allah, cikin dasasshiyar muryarta ta kira shi.
Ji yayi tamkar ruwan narkakkiyar dalma ta watsa mishi, bai bi ta kanta ba ya fice fu daga gidan. Zaria Kongo. Ke kike ɗaukar yara mata a wani tsiyar, shi yasa kike tunanin zan kashe kuɗaɗe na a banza don ilimin mace. Ladi, ina mai nadamar aurenki wallahi. Yara shida dukka mata, taron tsintsiya ba shara kenan. Ladi, na faɗa miki Binta ta fito, Inna tana jiranta za su wuce. Ko kuwa so kike ki nuna min kin fi ni iko da yaran nawa ne? Ko arzikin da za ta je ƙasa mai tsarki ta samo min kike ma baƙin ko arzikin da za ta je ƙasa mai tsarki ta samo min kike ma baƙin ciki? Ladi tana tsaye a dokin ƙofar ta tunda baban su Aisha ya soma faɗace-faɗacen shi ta soma zubar da hawaye, inda sabo ta riga ta saba, don kusan kullum sai ya ci zarafinta a tsakar gida ko ma a turakar shi in kwana ya zagayo kanta, saboda kawai ta zama uwar mata duniya, shi kuma yana gudun 'ya'ya mata, a cewar shi ba su da wani amfani a wajen shi. Alawiya ce ta karyo kwana da keken guragunta, bakinta ɗauke da sallama. Zuba mata idanu mahaifinta Malam Bala Caca yayi yana wata hararta. A gaban shi ta tsaida keken guragun nata tana miƙa mai kuɗin barar da kullum take tilasta mata he ta fita. Baba, gashi ₦600 na yi, 12 ta yi, ina so zan je makaranta. Fisge kuɗin yayi daga hannunta yana mata muzutai. Babu inda zaki je, babban masallacin Juma'a zaki wuce. Yau Juma'a ranar mabarata ce. Kina musaka da ke sai wahaltawa kanki kike karatu karatu, ko me zaki ci a karatun ohon miki. Uwarki ta ɗaura ki akan mummunar aƙida na rashin yi min biyayya ko? Na ce na hana bokon 'ya'ya mata a gidana, amma fur ta kama ta ƙaƙƙabu a boko. Kullum a bakin murhu take tana toya abin sana'a. Ni da nake mijinta ta kasa taimaka min da komai. Cikin shashshekar kuka Alawiya ta ce, Baba, dan girman Allah kai mun rai, jarabawar ƙarshe za mu zana. Baba, da daddare zan fita zan yi barar. Sallamar Saminu ita ce ta ce ci Alawiya. A'a, mutanen Ikko, Saminu kai ne haka? Jin an ambaci Saminu, Rabi mahaifiyar shi da take ɗaki tana ta sheƙa dariya dan tana jiyo mijinsu yana yi wa Ladi abokiyar zamanta tijara guf ta fito. Iko sai Allah, ka ga na Ikko, kai ne ka dawo nan kusa, ai na zaci sai ka shekara. Da dukkan halama ci rani ta yi mai. Muryar Inna mahaifiyar mai gidansu suka jiyo tana kwaɗa ma yaron ta kira. Bala, kai Bala, ka bar ni a tsaye, ina Binta take ne? Malam Bala cace kwaɗa ma Binta kira a zafafe. Da sauri ta fito tana sharar hawaye. Baba, mayafi yake dubowa. Wuce ki ɓace min da gani gafara can. Sum sum ta wuce tana waigen mahaifiyarta wacce take tsaye ta tallafe tsohon ciki da wacce take tsaye ta tallafe tsohon cikinta da take ji tamkar naƙuda ta soma. Girgiza kai kawai ta takaici ta juya ta shige ɗaki. Yaya Saminu, barka da dawowa, ya hanya? Cewar Alawiya. Kallon ta yana murmushi ya ce, ƙanwata, lafiya ƙalau, ya karatun? Mun gode ma Allah. Hararar da Baba Rabi ta zabga mata ne yasa ta ja kekenta zuwa cikin ɗakin su. Mahaifiyarsu ta tarar a zaune a saman kujera tana hawaye. Mama, ki yi haƙuri, wata rana sai labari, akwai lokaci yana nan zuwa da baba zai gane mace tana taka muhimmiyar rawa a rayuwa ta kowane ɓangare na zaman duniya. Zai gane cewar da a ilmantar da maza dubu gwara an ilmantar da mace guda ɗaya, domin mace uwar al'umma ce, ita ta yi sanadin samuwar kowa. Mama, ki share hawayenki. Share hawayen nata ta zuciyarta a cunkushe da baƙin ciki, amma tuni ta sallama ta ɗauki duk abin da yake faruwa a matsayin ƙaddarar rayuwarta. Ta ɗauki ɗamarar zame ma yaranta aljannar duniya, musamman Alawiya da nakasarta take karya zuciyarta. Alawiya, babban abin da ya sa ni kuka ba wannan faɗan da babanku yake min ba ne ba. Na riga da na saba, na soma fuskantar wannan wahalar rayuwar tun zuwan ki duniya da kwana ɗaya a ciki nake har yanzu tsawon shekara 17. Bayan fitar ki bara, mahaifinki ya zo min da wata magana wacce tafi saukar aradu. Ce min yayi inna za ta kai ma Hajiya Hansai Kano to Jidda Binta, za a je a yi musu fasfo, za ta tura Binta aikatau a ƙasa mai tsarki. Kin ji dalilin da yasa kika zo kika same mu a tsakar gida kenan. Cikin cewa Alawiya ta ce da mahaifiyarsu, Mama, aikatau fa, ƙasa mai tsarki. Mama, karatunta fa, wasu fa mama kai su ake yi a saka su a harkar da bata dace ba.
Mama, ki yi wani abu a kai dan Allah, dan Allah kar ta tafi mama. Kuka Alawiya ta ɓarke da shi, mahaifiyarsu ita ma kukan take yi amma mara sauti. Ba ni da abin da na isa in yi, Alawiya, shi ma mahaifin naku umarnin mahaifiyar shi ne. Ke dai ki shirya ki tafi makaranta, in kin dawo ma san yaya zami. Alawiya.